Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwana musulmi na faɗin duniya gabaki ɗaya, masoya maza da mata, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar dai kuka sani, yau da kullum sunana Muhammad Hassan, ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya, insha Allah. Yau tsokaci na shine zan yi dangane da namu na matasa gabaki ɗaya na kafin Afirka gabaki ɗaya. Yau na zo da tsokaci na ne, yau zan yi tsokaci ta ɓangaren sana'a. Ya kamata a ce a matsayin mu na matasa masu fita ƙasashen waje wajen neman kuɗi, ya kamata a ce idan mutum ya nemi kuɗi, ka samu abin da kake samu irin ɗan jika 500, ɗan jika 600, to idan ka je gida ba kamata a ce za ka yi zaman kashe wando ba. A'a, ya kamata a ce ka samu sana'a ka kama, ko da ta jika 100 haka, jika 150, ka ɗora juya. Amma ka gani sana'a tana da muhimmanci a rayuwar, saboda ka gani Allah subhanahu wataala ma saka ma sana'a albarka, saboda sana'a tana da albarka sosai. Kenan ya kamata a ce idan muka Libya ne kake, Algeria ne kake, Saudi Arabia ne kake, kafin da inda kake a ƙasar Afirka, idan ka je neman, Allah subhanahu wataala ya datar da kai, to ka je ka kama sana'a, saboda sana'a tana da albarka sosai. Saboda duk wata wahala da mutum yake yi a rayuwar shi, idan ya riƙe sana'a, to insha Allahu ba zai wahala ba, saboda sana'a tana da albarka sosai da sosai. Ya kamata ce ƴan uwan musulmi a duk inda muke na faɗin duniya mu riƙe sana'a. Saboda ya kamata a ce idan nan mafi yawan matasan mu, mafi yawa da dama, idan kaga muka fita ƙasashen waje, Libya ce, Algeria ce, Saudiya ce, a yana duk mafi yawan aikin ƙarfi ne muke. Saboda aikin ƙarfi shi a rayuwa ba zai dawwama ba a kowane lokaci, saboda ƙarfi yana ƙarewa. Saboda akwai lokacin da ƙarfin naka za a ƙare, kana son ka yi aikin na ƙarfi saboda ka samu kuɗi, ƙarfin ya riga ya ƙare. Kenan ya kamata a ce mu riƙe aikin ƙarfi. Ya kamata a ce mu riƙe sana'a, saboda sana'a tana da muhimmanci a rayuwa. Ya kamata kun gani masu fita ƙasashen waje, akwai ƴan uwanmu, masoyanmu maza da mata da zaka ga idan mutum shigo nan ƙasar Libya, zaka ga wani ya koyi aikin garage, wani ya koyi aikin jibis, wani ya koyi aikin, me ake ce, aikin zuwa, waɗansu suna aiki, ayyuka ne ga sunan dai da dama na hannu. Amma idan kuka kalle su kuma ba sa wahala sosai, saboda lokacin aikin ma idan Laraba na so suka zo neman su ma, zaka ga lallabin su suke yi, suna son su su aiki. Menene? Saboda aikin yana da albarka sosai. Don haka ni kirana da nake ƴan uwan masoyana na Afirka gabaki ɗaya, na duk duniya gabaki ɗaya, ina kiran ku dan Allah, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe sana'a, saboda sana'a tana da amfani a rayuwa. Saboda duk neman ga da muke yi, wallahi idan a ce miliyan 5 mutum ka tara, idan baka aza sana'a ba, baka zama, zaman banza kake yi, wallahi kashe shi zaka. Da haka sana'a tana da muhimmanci. Jiya da sana'a take da Allah, kan mutum ya rena ta, ya riƙe ta kawai. Allah subhanahu wataala, ya roki Allah subhanahu wataala ya sa mata albarka. Saboda mu idan kuka yi al'akari, mu ƙasashen mu Niger ne, Nigeria ne, ko ina na, saboda menene saka ga mu matasa mu cikin kashi 100 mafi yawa ma zaka samu kashi 10 ne suka riƙe sana'a. Duk mafi yawan neman mu ya kare ƙasashen waje. Idan muka samu kuɗi muka je gida, wata 2, wata 3 kuma muka ga mun ji mun dawo. Saboda akwai mafi yawan abokai ma da gare da dama, zaka ga mutum ya je gida ya wata 1, wata 2, wata 3, kuma ya je da kuɗi masu nauyi. Maimakon ya tsaya ƙoƙari ya aza sana'a, sai kaga ya dawo Libya, sai kaga kuɗin ma ya kashe su, ko sarwa ya kashe sarwa ya dawo Libya. Amma idan mutum ya haƙuri ya samu sana'a daidai gwargwado, insha Allah, Allah subhanahu wataala zai saka mata albarka. Kuma idan mutum ya haƙuri, saboda ita sana'a ba ta yi sai da haƙuri, sana'a ba ta yi sai da haƙuri. Ni ma matashi ne, ina kira da matasa ƴan uwana mu riƙe sana'a, tunda ni ma kun ganni nan, ni ma ina ta sana'a, ni ma ina ɗan jujjuya tuwahi ya kanga, saboda mene ne? Ina so ni ma na koyi wannan sana'a. Saboda ni ma lokacin da ina gida Nijar, babana so ya saka ni sana'a ta gyare-gyare irin moto na hakan ga, ni nuna masa dai kamar dai ba zan yi ba, saboda mene? Sai na ga sana'ar ta moto na me za a samu a ciki. Amma daga ƙarshe da na fahimci, sai na ga sana'a ashe tana da kyau, sana'a tana da daɗi. Idan ka riga ka riƙe ta, Allah subhanahu wataala saka mata albarka, to insha Allah za ka ga komai ya zama daidai. Amma duk wannan wahalar da muke yi, wallahi idan muka riƙe sana'a to za ta zama ƙarshe. Duk yadda sana'a take, ko komi kankanta ta, to mai haƙuri insha Allah. In dai Allah subhanahu wataala saka mata albarka, to insha Allah za mu ji daɗin ta sosai. Saboda sana'a da kuke ganin ta tana da muhimmanci a rayuwa. Da hakan ga Allah, ƴan uwana masoyana, ina muku kowa da kowa fatan alkhairi. Da hakan ga Allah, a duk inda muke da faɗin duniya ga baki ɗaya, wallahi mu riƙe sana'a. Insha Allah idan muka riƙe sana'a a rayuwar mu, to insha Allah ba za mu wahala ba. Kuma dole sana'a idan muka riƙe ta za mu ci mu sha, ba mu kaɗai ba ma, har iyayenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da kamakunanmu da kowa da kowa, insha Allah zai ci ya sha kuma zai amfana. Kenan don hakan gani kirari na da nake da masoya a matsayina na matashi, kirarin da nake yi dan Allah masoya maza da mata, duk a inda ka tsinci kanka a faɗin duniya, to ya kamata a ce ka ɗora juya sana'a ko yaya take, ko yaya take, sai da tuwahen gane, sana'ar nama ce, duk dai da sana'a take kawai ka riƙe ta, insha Allah Allah subhanahu wataala zai sa mata albarka. Saboda ni na ga daɗin sana'a ne.
Saboda idan kana da sana'a, wallahi ba za ka wahala ba a rayuwa. Saboda rashin sana'a nan da za mu riƙe aikin hannun ne shi sa wani lokaci idan muka zo ƙasashen Laraba, mafi aksarin za ka gani kamar Laraba, saboda mafi yawan aikin ƙarfin da muke, sai kaga Balarabe yana maka walakanci idan kana mai aiki, saboda tunanin shi menene? Idan ka batale da wannan aikin da ka kai ka bari, akwai mutane da dama waɗanda za su zo su kama. Saboda shi aikin ƙarfi baya dawama. Saboda yadda gobe zaka kai inda akwai tsufa, ka kai shekara 45, irin 50, 60 nan, to ka kana son kai aikin ƙarfin amma ba za ka iya ba. Amma idan ka riƙe sana'a har ƙarshen rayuwar kama, ko da ka tsufan, za ka iya zo bakin shago kai zambi kuma ka juya ta yadda kake so. Da hakan ga ƴan uwa na matasa, yana kira gare ku baki ɗaya, dan Allah mu riƙe sana'a, mu riƙe sana'a insha Allah, kuma mu yi ta roƙon Allah, mu yi ta addu'a, kuma Allah subhanahu wataala ya saka mata albarka. Saboda wallahi idan muka riƙe sana'a a rayuwar mu, ba za mu taɓa shan wahala ba. To duk waɗansu wahalhalu yake gare rashin sana'a ne. Zaka ga mun samu kuɗaɗe kuma mun je muna ta kashe su da banza, kuma mu je mu dawo. Amma idan muka riƙe sana'a, insha Allah rayuwar mu za ta inganta kuma za mu ji daɗi. Wadda ta ɗauke na wannan shirin namu a duka duka na muka ka ƙarshen shi wannan shiri namu insha Allah, sai dai ku bi mu bidiyo na gaba, ita ce Zabira G24. Da Allah kan uwana da ku, idan wannan bidiyon ya birge ku, ku yi mana subscribing, ku yi mana like, ku yi mana sharing zuwa ga ƴan uwan musulmi saura su masu amfani insha Allah. Ina muku kowa da kowa fata alkhairi. Daga naku nan Muhammad Hassan, dan Nijar, mazaunin ƙasar Libya.